Shi. Yanzu kamar abin da ake ta faɗa, muna ta maimaitawa, za mu yi ta bayani don mutane su gyara. Barna da mata musulmi, mata, mata, musamman mata da suka shiga wannan shafi na TikTok suke yi. Kuma manyan ƙasa, jagororin al'umma, shugabanni suna ji suna kallo, masu fada a ji suna ji suna kallo, sun bar 'ya'yanmu suna ta lalacewa. Kuma abin da zai baka tausayi, sai ka dudduba yawancin abin da ake yi, sai ka ga galiban musulmi ne. Su yi magana da yaren Hausa, kama jima suna cewa insha Allah, ka ji suna kaza suna kaza, abun zancen bai da daɗin ji, mu'amalar ba ta da kyau. Lokacin da ka ji wannan ko ka ga wannan ana yi, imani ne, jihadi ne, ka ƙi abin a zuciyarka. Sannan inda yadda za ka yi amfani da hannu, kai reporting page, kai reporting site ɗin da kaga suna wannan abu, kai reporting a rufe su. Shi ma jihadi kai. Ga 'ya'yan musulmi, subhanallahi alazim, mace za ta zo a cikin gidansu da hoton katangar gidansu, da hoton kujerar babanta, da hoton kaza, ta yi tsirara, ta ɗauki hoto, kuma lokacin ma ta rataye wani namiji a bayanta tana kwanciya a jikinsa, namiji sa hannu yana taɓa al'auran mace, kuma ana nuna wa mutane suna kallo, duk a cikin wannan kafar yaɗa labarai da zamani ya zo mana da shi. Me yasa gwamnati ba ta magana ba? Saboda ba a taɓa su ba, siyasa su aka taɓa ba. Amma illa shine abin da zai haifar mana da bala'i da fushin Allah. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Allah yana yin fushi idan an saba masa. Allah yana yin uquba wa al'umma yayin da aka keta dokarsa. Bayyana tsiraici yana cikin saba wa Allah, yana cikin abin da yake fusata Allah, kuma Allah ya mana hukunci na gama garin gaba ɗaya. Amma su waye patronizers da musulmi ne. Tsiraici, tsiraici da maganganu na batsa. Mace ta buɗe idanta tana kallon ka, kana kallon tana faɗin maganganun da ko jin su kai a rediyo ana yi sai ka rufe, amma ita tana ɗaukan hotonta tana faɗin maganganun kuma tana maka dariya. Abinda ba a faɗa, malam, ba a faɗan wannan maganganun, amma za ta faɗa kuma bata damu ba. Kuma abin mamaki, ba biyan ta aka yi ba. Tsabar gaba da Allah, gaba da musulunci, keta addinin Allah. Ba wai sana'a take ana biyan ta ba, ballanta ka ce kuɗi take samu. A'a, fitsara ne, sai an nuna wa Allah an saba maka din, sai an nuna wa shari'a an saba mata. Wannan ɗaya daga cikin ɓarnar da matanmu suke a cikin wannan shafi na TikTok. Bayi da kyau ƙwarai da gaske. Wani lokacin ka ga mace ta ɗauko ƙaramin yaro tana abin nan da shi. Yanzu ɗan uwa yake gaya min satin nan da ya wuce, zina aka yi, aka ɗauki hoton a fili ma aka nuna. Akwai wanda kuma maza ne, namiji ya zo yana neman namiji, shi ma aka ɗauka aka nuna. Ba dai magana za ku yi ba, ku je ku yi duk magana da za ku yi. To me ribar almujahara bil ma'asiya? Me ribar bayyana sabo? Suna yi ne saboda ba ku nuna kuna ƙi ba, kuna kallo, kuna bin su, kuna goyon bayan su. Ba mamaki matarka ta faɗa cikin wannan. A cikin wannan yanayin da ake ciki, wani ya kira ne ya ce, ai malam, ni kam na zama victim. Ya ce wallahi yanzu haka matata nayi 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 da ita, aure ma ne ma yake mutu saboda manya-manyan ƙawayen irin waɗannan matan masu wannan abun ne. Za ki suna, za ki shuhura, za a san ki, har da sunanta, har da lambar wayanta, har da komai, kuma da uwarta da ubanta suna raye. Al-mujahara bil ma'siya. Wanda Allah ya ce duk al'umma ta gaba ɗaya Allah zai musu afuwa, amma banda masu bayyana sabo, banda masu fitowa fili su bayyana sabo. Zina zina ce, tana da laifi, amma zinan da tafi muni wanda aka yi ta a fili.
Luwaɗi, neman maza, mugun zunubi ne, amma muninsa ya isa yayin da aka fito fili aka yi. Zo suna haska mace tana neman yar uwarta mace a fili, ba wai a ɓoye ba. Banda maganan kan a cire kaya ma, daman ma kafin ta fara ɗaukan hoton sai ta cire rigarta, ta cire komai nata, kawai ɗan tsumma kawai za ta bari ta ɗan rufe wasu wurare. Shi ma an ce shafin ne in an bayyana tsiraicin gaba ɗayansa suna rufe mutum, da ba don haka ba za su rufe, za su buɗe. To amma abin da nake faɗa, dukkansu musulmi ne masu yin wannan abu, wasu Hausa, wasu Fulani. Ga wata irin shiga da mace za ka yi, za ka ɗauka wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Allah ya yi mana. Na faɗa, na yi bayani. Idan kun ga musifa ta same ku, ruwa baya tsami banza. Kaga waɗannan mutanen masu wannan ta'adin, to ku rubuta su, suna daga cikin dalilin da Allah ya jarrabe mu da bala'in da muke ciki. Alƙawari ne, Qur'ani ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ta kai ga yanzu a ƙasar nan fa za a kashe mutum, kisa na ta'addanci, za a yi masa kisa na zalunci, sai an ɗauki hoto ana kashe shi. Wata ƙabila tana faɗa da wata ƙabila, ko wasu mutane ba sa son wasu, a kama mutum da ƙarfin tuwo a bankare shi, a danna masa wuƙa yana ihu, a ɗaure ɗan uwansa a gabansa, a ɗaure shi, a sa shi yana kallo. Bayan an gama a farke shi, wallahi har fiɗan mutum ake da ake feɗe rago, wallahi ana hira, ana dariya, ana feɗe mutum, a cire hanjinsa, a cire kansa, wani aka ɗaga kansa haka ana dariya, aka buɗe bakinsa, aka yi kaza, ana haskawa, aka zo aka hura wuta, aka ɗauko gungumen itace, aka ɗora kan mutum ana babbaka shi kamar yadda ake babbaka kan akuya. A gama kuma a fasa shi, kuma a gasa namansa, a yi masa tsire, a cinye shi a gaban ɗan uwansa. Bayan sun cinye wannan sun gama, su zo su daɗa yanka ɗayan yana kallo. Duk gashi nan a wayoyinku ana turawa. Kuma wasu ƙabilu ne a ƙasar nan, an san da su, an san jihohinsu, an san garinsu, an san inda suke wannan abu, kuma ba wanda zai musu magana. Ya za mu zauna lafiya? Ba za mu samu kwanciyar hankali ba. Ran mutum ɗaya, wallahi tallahi, wani bawan Allah shi kadai idan ka kashe shi, ka jangwalo wa kanka masifar da wallahi har ka mutu ba za ka rabu da ita ba. Abdullahi dan Umar ya ce da ku kashe mutum ɗaya gwanda ku samu gireda ku rushe ɗakin Ka'aba. A haɗu a rugurguje ɗakin Ka'aba, shi ya fi sauƙi a wajen Allah akan kashe mutum guda ɗaya. Amma yau za ka iya ƙirga duk satin duniya a ƙasar nan mutum nawa ake kashewa. Da wanda za a sa kunamar bindiga a harbe shi, da wanda za a kwantar da shi a yanka shi, da wanda za a yi taimai azaba sai ya mutu, da wanda za a shaƙe shi sai ya mutu, da wanda za a kai shi dajin yunwa ta kashe shi, da wanda za a tura shi cikin namun daji su cinye shi. Duka mu muke yi wannan, duk ɗabi'unmu ne. Dole mu ji ba mu jin daɗi, dole Allah jarabe mu, mu ya mu hankalinmu itashi, ɗan adam ɗan uwanka ya tsoratar da kai, firgitar da kai. To ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko mutum zai yi sako ya rinka boyewa, al-mujahara bil ma'asiya. Yanzu nan fa magana ake akan jihadi, ya mutum zai yaƙi zuciyarsa, jihadun nafs, ya hana ta ta aikata kaza, ya zai jihadi da bakinsa, ya zai jihadi da zuciya. In bai da halin wancan da wancan, zuciyarsa ta kyamaci abu, kaga ana barna ka ƙi. Mutum ya zama mai kishin musulunci, in ya ga abin da ake saba Allah ya ji zafi, ya yi magana. Amma mutum ya zama bai da kishi, yana da iko, yana da daman da zai hana wani abu na barna, bai zai hana ba. Ba a jin ɗuriyar ku, kawai sai dai an taɓa kujerar ku. Ana fusata Allah, ana fusatar da annabi. Tarbiyyar 'ya'ya suna lalacewa da jikoki da tattaɓa kunne, amma ba wanda zai yi magana. Shikenan kawai haka za a yi rayuwar batsala, rayuwar fasad. Wallahi tallahi malam, wani shaidanci da rashin kirkin da ake yi, wallahi ko Turawa ba sa yi.
Wallahi ko bature, wallahi ko a cikin turawan ma 'yan iskan turawa ne suke ko irin blue film ɗin nan. Wallahi akwai wanda ba sa gani, kaga dai arna ne, ba musulmi ba ne. Wani yake ban labari ya ce yanzu ko da pejin da ake shiga ake waɗannan abubuwa, akwai fejikan da inda mace za ta buɗe al'aurata gaba ɗaya ta ɗauka, to sai an tusis daga kamfanin fa, sai sun kori mai wannan abu, ko da su ɗin, ko ta cire mamanta a gani, sai sun kori mutum. Ka duba, arna ne fa. Amma mu yanzu mutanenmu tsirarar suke yi kuma a nuna. Wai me yasa ake yi? Wai don saboda Allah baya so, bari a yi a fusata Allah, a fusata Allah. To ku sani cewa ƙin abu a zuciya, ka kyamace shi, ka ji baka son sa, ranka ya ɓaci yayin da kaga an keta dokar Allah, shi ma nan imani ne kuma shi ma jihadi ne. To haka duk lokacin da ka ga ranka ana wani abu na keta dokar Allah, kaga baka damu ba, ko gezo baka yi ba, to ka je ka yayyafa wa imanin ka ruwa da sauranka wallahi. Tunda idan an zo ana cin mutuncin iyayenka ko iyalinka, ai ka ji ba daɗi ko? To yau gashi ana keta dokar Allah, ka nuna kyamar abun ma ba ka yi. Wannan kenan. Ya ce Allah tabaraka wa ta'ala.